A yanda ake ci gaba da zaman doya da manja tsakanin jam'iyyar NNPP mai mulkin jihar Kano da wasu 'yan majalisar wakilai. A wannan rana jam'iyyar ta sanar da dakatar da Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila da kuma wasu 'yan majalisar wakilan tarayya guda uku. Koda ita ma jam'iyyar APC a jihar Kano na ci gaba da fuskantar musayar kalamai bayan wasu kalaman kalubalanta shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Abbas Dan Sarki da ƙaramin ministan gidaje Honorable Yusuf Abdullahi Atayi na cewar matakar za su ci gaba da tafiya a wannan tsari, ba makawa jam'iyyar APC za ta sake shan kai a shekara ta 2027. Magoya bayan jam'iyyar APC jihar Jigawa na ci gaba da yaba wa gwamnan jihar Malam Umar Namadi bisa ɗaukar matakin ganawa da al'ummar ƙananan hukumomi dangane da ayyukan da gwamnatin sa ta yi da kuma auna nagartar masu riƙe da mukamai a matakan ƙananan hukumomin. Waɗannan da ma wasu su za ku ji ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Nura Garba ke muku barka da wannan lokaci, sannan mu da kasancewa da ku ta cikin shirin Baki Kan Yanka Wuya da ke bawa 'yan siyasa damar faɗin albarkacin bakin su kamar yadda kundin tsarin mulkin wannan ƙasa sashi na 39 ya ba su dama. A inda ake ci gaba da zaman doya da manja tsakanin wasu zababbun 'yan majalisar wakilai da na dattawa a jam'iyyar NNPP a jihar Kano. Jam'iyyar ta sanar da dakatar da sanata mai wakiltar kudancin jihar Kano, Sanatar Abdulrahman Kawu Sumaila, da kuma su 'yan majalisar tarayya guda uku. A cewar shugaban jam'iyyar NNPP reshen jihar Kano, Honorable Hashim Suleiman Dungurawa, ya sanar da ɗaukar wannan mataki ne yayin wata ganawarsa da manema labarai a ranar Litinin. Bayan ɗaukar lokaci ana jifan juna da kalamai tsakanin waɗancan 'yan majalisu da jam'iyyar tasu. Tun bayan sanarwar da suka bayar na fita daga tsarin Kwankwasiya da har kawo yanzu ba su sanar da cewar sun bar jam'iyyar ta NNPP ba. Hashim Dungurawa ya ce baya ga Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, jam'iyyar ta kuma dakatar da ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala a majalisar tarayya, Honorable Aliyu Sani Madakin Gini, da takwaransa Honorable Sani Abdullahi Rogo, da kuma Honorable Kabiru Alhassan Rurum da ke wakiltar ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure. Da yake ƙarin bayani kan dalilan ɗaukar wannan mataki, shugaban jam'iyyar ya ce ana zargin su da aikata laifukan da suka saɓa wa jam'iyyar NNPP, har ma da wasu laifuka da ake kallo tamkar yakar jam'iyyar ne. Wannan dai na zuwa ne bayan da wasu rahotanni ke cewar shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya sanar da cewa nan gaba kaɗan jam'iyyar ta APC za ta yi babban kamu, ciki kuwa har da masu riƙe da kujerun 'yan majalisar wakilai. Wani abu kenan da wasu 'yan jam'iyyar NNPP ke zargin cewar kafin su yi watsi da jam'iyyar, gwara ita jam'iyyar ta fara raba gari da su. Sana cewa shugaban jam'iyyar ta NNPP duk wata karramawa da ya kamata jam'iyyar ta yi wa 'ya'yanta, jam'iyyar ta yi musu, sai dai kuma sun gaza mutunta dokokinta, balle a yi maganar kare shugabancinta. Ga masu bibiyar harkokin siyasa sun kwana da sanin yadda a kwanakin baya aka fara jin wasu 'yan majalisa daga jam'iyyar ta NNPP, musamman ma Honorable Aliyu Sani Madakin Gini daga Dala, na zargin ana yi wa gwamnatin jihar Kano da jam'iyyar karfa-karfa ta wajen zartar da wasu hukunce-hukunce, har ma aka jiyo shi ya kira taron shelanta barin tsarin ƙungiyar Kwankwasiya, wanda shine abin da ya buɗe ƙofar ci gaba da jufan juna da kalamai tsakanin masu kare tafiyar Kwankwasiya da kuma masu wancan ra'ayi. Wannan dai na zuwa ne bayan da ita ma jam'iyyar APC a jihar Kano wata ƙurar siyasa ta kunno kai tun bayan kalaman kalubalantar shugaban jam'iyyar da ƙaramin ministan gidaje Honorable Yusuf Abdullahi Atayi na cewar matuƙar za a ci gaba da wannan tsari na furta wasu kalamai marasa kyau, ba makawa jam'iyyar ta APC za ta sake shan kayi a shekara ta 2027. Ministan ya yi wannan kalamai ne a wani faifan bidiyo da ke ci gaba da kare kaina a kafafen sada zumunta, ciki kuwa har yake gargaɗin cewa matuƙar aka sake baiwa Abdullahi Abbas wancan shugabanci na jam'iyyar APC, shi da magoya bayansa za su bar jam'iyyar baki ɗaya. Karamin ministan Ya yi zargin cewa kalaman da shugaban jam'iyyar ke yi na daga cikin dalilan da ya jawo musu faɗuwa zaɓe a shekara ta 2023, don haka ba za su bari a ci gaba da aikata irin wannan kuskure ba. Sai dai a martanin shugaban jam'iyyar APC Kanan Abdullahi Abbas ya ce kujerar gwamnan jihar yake buƙata, ba sake maimaita shugabancin jam'iyyar ba. Har ma ya ce ministan da ke wannan kalamai ba ma dan jam'iyyarsa ta APC ba ne, hasali ma ba su san dalilan ɗauko shi har aka ba shi mukamin minista ba. Idan muka dawo nan jihar Jigawa kuwa, magoya bayan jam'iyyar APC ne yake ci gaba da yaba wa gwamnan jihar Malam Umar Namadi bisa ɗaukar matakin ganawa da al'ummar ƙananan hukumomi, har ma suke cewar mataki ne da zai ƙara wa jam'iyyar karsashi a wajen al'umma. Tun da magoya bayan jam'iyyar yake wa gwamna da sauran makarraban gwamnatin sabon gajiya bisa halartar irin wannan taro da ake wa take da gwamnati domin jama'a, wanda aka gudanar a ƙaramar hukumar Birnin Kudu a ranar Lahadi. Farko ga mai bawa gwamna shawara kan harkokin ilimi mai zurfi, kimiyya da fasaha na ƙaramar hukumar ta Birnin Kudu, Honorable Alhaji Bashir Ibrahim Mango, gwamnan matasa.
Godiya ga al'ummar karamar hukumar Birnin Kudu, maza da mata, yara da manya, da suka fito aka yi dafifi wajen taron mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar na Mai Dan Modi bisa gagarumin taro da aka yi ranar Lahadi 23 ga wata da ta wuce jiya kenan. Wannan abu mun yi farin ciki, muna Allah subhanahu ta'ala godiya, muna kuma godiya al'umma da suka zo wannan guri mai tarin albarka, irin su ministan tsaro, makarraban gwamnati, SSG, speaker, kwamashinoni, advisozi, duk ga su nan, SA, SA, ciyamomin ƙananan hukumomi da al'umma maza da mata, yara da manya na ƙaramar hukumar Birnin Kudu baki ɗaya. Allah ya saka kowa da alkhairi. Yadda aka yi wannan taro lafiya, Ubangiji Allah ya sanya albarka a cikinsa, Allah ya tabbatar da alkhairi. Kudure-kuduren da aka miƙa mai girma gwamnan jihar Jigawa don ci gaban ƙaramar hukumar Birnin Kudu, Allah Ubangiji ya wuce gaba, Allah ya taimake mu. Allah ya sa mai girma gwamnan jihar Jigawa ya koma gida lafiya. Ƙara godiya ga al'ummar ƙaramar hukumar Birnin Kudu, maza da mata, yara da manya, bisa haɗa kan da aka bar a wannan taro mai tarin albarka. Mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya tabbatar da alkhairi, Allah ya taimaki ƙasar mu Najeriya da jihar Jigawa da dukkan al'umma baki ɗaya.
Sai Alhaji Bashir Ibrahim Mango kenan. Kada shi ma Abaziri mai rubutun lamba yi wa gwamnan Malam Umar Namadi bangajiya ta kawo shi wannan fili bisa irin halaccin da al'ummar ta Birnin Kudu suka yi wa APC.
Bangajiya da mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi Dan Modi ka tafi da sarkin aiki da kuma tawagarsa, da fatan an koma gida lafiya. Da aka yi taro a karamar hukumar Birnin Kudu an yi lafiya, an gama lafiya. Sannan mu miƙa bangajiya da sifika jihar Jigawa da kuma dubuti gwamna, da fatan sun koma gidajensu lafiya. Sannan mu miƙa bangajiya da wato ministan tsaro Malam Badaru Abubakar, da fatan ya koma gidansa lafiya. Ana masa bangajiya ta yawun mai girma ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Sannan muna miƙa bangajiya da tsohon gwamna Barista Ali Sa'adu, da fatan shi ma ya koma gidansa lafiya. Sannan muna miƙa bangajiya wato da mutane 'yan jam'iyyar APC, musamman 'yan majalisu da masu ba gwamna shawara SASA da azubaiza azubaiza masu ba gwamna shawara, da fatan sun koma gidansu lafiya. Sannan muna miƙa bangajiya wato da jam'iyya ta jihar Jigawa, da fatan kowa ya koma gidansa lafiya. Sannan yana ƙara miƙa bangajiya wato Malam Muhammad Uba Chairman karamar hukumar Birnin Kudu da kuma 'yan jam'iyyar APC na karamar hukumar Birnin Kudu maza da mata, yadda aka bi so aka yi dafifi, aka yi mai girma gwamna dafifi, wanda aka cika karamar hukumar Birnin Kudu, dattawa da samari aka fito aka yi mai girma gwamna bangajiya. Bai girma chairman ɗin karamar hukumar Birnin Kudu, musamman 'yan kasuwa da ƙungiyoyi yanzu suka fito, yana wa al'ummar karamar hukumar Birnin Kudu godiya ta musamman, da fatan kowa ya koma gidansa lafiya.
Daga jami'ar ta APC ita ma Hajiya Hassana Dan Babu Harbo ta ce irin tarbar da al'ummar Birnin Kudun suka yi wa tawagar gwamnatin jihar yasa take wa al'umma godiya, musamman ma sakataren gwamnatin jihar Alhaji Bala Ibrahim Mamsa.
Mutanen Birnin Kudu, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya muku albarka. Hakikanin gaskiya kuna tare da mai girma SSG, sakataren gwamnati ba, Malam Bala Ibrahim Mamsa, kuna biyayya da shi, kuna tare da shi, saboda haka kuna da alaka da shi ta arziki, ta mutunci.
Wai Hajiya ta je taron nan kuwa?
Na je. Ya zaka ce da ni Hajiya na je taro kuwa? Ban je ba, zan zo ina wannan bayanin. To kare wannan je taro.
Abin da ya biyo ba ne har
Me ya biyo baya? Me ya biyo baya? Kai ka ji an wani SSG wani abu? SSG ai sai da kawai tsawa ya ce a bari. SSG, Allah ya maka albarka.
Ka sai ke bakin fahimci me nake nufi kenan.
Saboda haka na je. A'a, ai abin da kake faɗa kai so kake ka so ko da wani zance wanda ba shi ba ne ba. Ni kuna so ina cewa ba a yi haka ba. Mai girma gwamna, ka riƙe SSG iya riƙewa sosai, kana tare da research and planning.
Amma wani zai ce
Nura, kaga da Allah ka bar in yi abin da ya kawo ni. To alhamdulillah, Umar Namadi, kana mana abin da ya kamata a jihar Jigawa, muna tare da kai 100% kuma 4 plus 4. Kuma ina gaya maka cewa dan Allah annabi akwai hadimanka, kaga dai shi SSG, sannan kuma ga Garba hannun giwa, Lawan Dan Zomo, ga kwamishinan sarkin shanu. Allah ya saka muku da alkhairi. Kaga waɗannan mutanen da mai kuɗi MK, duk sanda kaje ofisoshin su zaka tar da jama'a cike fal, kuma suna biyan bukatun su saboda su ɗauke maka wani nauyi wanda kai baka ma san da shi ba, su suke aiwatar maka da shi. Kane wa Allah, kane wa annabi, mai girma gwamna, ka kuma daga darajar SSG.
Hassana Dan Baba Harba kenan. Suna mun ƙarshe ne irin na siyasa, yayin da magoya bayan jam'iyyar APC ke yabawa da wannan taro, su kuwa magoya bayan jam'iyyar PDP irin su Yaha Ahmad mai lakabin Yaha Harka ke nuna mamakin su kan shirya irin wancan taro da a cewar su abin mamaki ne.
A wannan taron da ake gudanarwa na gwamnati da jami'anta, ya kamata a tsaya a duba a tabbatar da cewa me yake damun al'umma, a yi abin da ya dace. Mu ba za mu zuba idanu a ci gaba da tafiya a irin wannan layin ba, domin muna da tabbacin cewa wannan taron ba shi ne taron da ya dace a yi ba. Yau idan ka ce kana so ka ji me yake damun talaka, ya za a yi ka je Birnin Kudu ka tambayi Balamansa ya gaya maka halin da talaka yake ciki? Ya za a yi ka je Kyawa ka tambayi Mustapha Makama ya ce maka ga halin da talakawan Kyawa suke ciki? Ya za a yi ka je Hadeja ka tambayi Bamboy ya gaya maka halin da talaka yake ciki?
Amma akwai
Mu abin da muke magana shi idan akwai wakilci, ya kamata in dai har tambayar talakawan ake yi, idan an zo a tambayi talakawa irin mu.
da shugabanni da
Kuma muna so mu ci gaba da roƙon al'umma, duk da mun tabbatar da cewa mutane suna bibiya kuma ba za su ci gaba da yin irin wannan abun ba. Mun ga sun je Babar taro an musu ihu an jefe su, mun ga sun je Birnin Kudu an ce ba a yi. To abin da muke so mu gaya wa mutane, ya kamata a ci gaba da nuna musu cewa abin da suke yi daidai ne. Ranar zaɓe a ɗauki katin zaɓe a yi musu hukunci, wannan shine daidai da su, shi ya kamata a yi musu. Amma mutukar aka ce za su yi taro kuma a zo a ce musu ba a yi, za su ci gaba da tsoron yin taron. Sannan kuma idan sun yi taron mutane suna amfana, ko da ruwa suke saya, duk da mun san ba iya sayan abinci suke ba.
Kace kuma kun yaba da taron kenan.
Maganar ita ce, idan sun yi taron ko yaya dai za a ba su kuɗin ruwa, duk da ba za a ba su na abinci ba. Amma dai mu abin da muke so mutane su sani, wannan taron da yinsa da babu duk ɗaya ne, domin talakan ba shi ake tambaya ba, jami'an gwamnati ake tarawa, jami'an gwamnati ne suke bayani. Jami'an gwamnati ko ba za su faɗi abin da talaka yake so ba, abin da zai wa gwamnati daɗi shi za su faɗa.
Ya harka kenan daga jam'iyyar PDP. To mu ta kan wannan batu inda za mu ɗauko kalaman godiyar Ibrahim Suleiman Tsirma daga ƙaramar hukumar Kiyawa bisa wani gidan masallaci da shugaban ƙaramar hukumar ta Kiyawa Honorable Abdulhamid Ibrahim Balago ya musu.
Shugaban ƙaramar hukumar Kiyawa Honorable Abdulhamid Balago Dan Kawari, dangane da masallacin da ya mana kamsu salawati, muna godiya sosai sosai.
Kamar wannan masallaci yaushe aka yi?
Kamar bai fi da yin magana da gaskiya bai fi sati 3 da fara magana ba, kuma gashi yanzu an zo an kammala shi ma.
Amma wani zai ce baka ganin kamar a matsayinsa na shugaba nauyi ne dama da ke kansa?
Ito ai yana da kyau duk abin da aka yi maka na alkhairi ka zo ka gode wa mutum, kuma wannan shi ma kamar nauyi ne a kansa. Ka je ka mika bukatun, mun je mun mika bukatunmu, mun zo mun ce mana, kuma nan take da yin maganar da fara magana ba a jima ba aka zo aka yi masallacin, har an kammala ma.
Kamar Kamar dai ku kuna ganin salon jagoranci shugaban karamar hukumar Kiyawa sai godiya kenan.
Eh, gaskiya sai godiya sosai, sakamakon a baya mu ba mu samu haka ba, mu ba mu samu ana shugabanci a karamar hukumar Kiyawa ba, har ga Allah sai da Abdulhamid Dan Kawar Balago yanzu.
Karfa a ce ciki bai kyauta ba ta.
A ai ba haka bane ba, sakamakon su al'umma maza batsir ma sun sani kuma sun gani.
Yanzu dai ku abin da za ku ce da shi dai sai godiya kenan.
Eh, gaskiya sai godiya sosai sosai, muna godiya. Allah Ubangiji ya bahi ikon ci gaba da wannan ayyuka na alkhairi da ya ɗauko yake yi. Mun gode sosai sosai, Abdulhamid Dan Kawar.
Ibrahim Suleiman Tsirma kenan. Kwada shi ma Isa Sularuru, shugaban ƙaramar hukumar Dutse Honorable Malam Siba Abdullahi yake godiya bisa wani aikin ruwa da yi musu, bisa jagorancin bisa wani aikin ruwa da ya ce an musu ƙarƙashin jagorancin kansilan mazaɓar Kuɗe Honorable Abdulham Nasir.
Gode mai girma shugaban ƙaramar hukumar Dutse, gwarzon jagora wanda a kodayaushe burinsa ya gaya za al'umma su ci gaba. Al'ummar garin Ru muna fama da matsalar ruwa, inbatar mu ta lalace, ba mu kasa a gwiwa ba muka gaya kansilan mu jajirtacce ya haye mana gaba ya kai mu gurin ciyama.
Muna ga mai girma ciyaman, mai girma ciyaman ya ce Ruru garinsa ne, garin malaminsa ne, don haka ba zai yi a ce Ruru ta zauna babu ruwa ba. Mai girma ciyaman haka ya shiga ya fita ya so mana sabuwar imbata. Yanzu haka zancen da nake an zo an sa mana ita, ruwa ya bayyana, ruwa yana samuwa alhamdulillahi. Da wannan nake son amfani da wannan dama na gode wa jajirtaccen kansila wanda ba a taɓa yin irinsa ba a wannan mazaɓa ta mu ta Kuɗe, Abdulwahab Nasiru Kuɗe. Hakikanin gaskiya jagora ne kuma mai ƙoƙari ne, mai kishi ne. Don haka muna godiya, muna maka gode maka, Allah Ubangiji ya dafa maka wannan abubuwan alheri da kake, dan Allah kar ka gajiya, ka ci gaba.
Isa Sularuri kenan. Bari mu sake komawa fagen ci gaba da ɗaukar dakarun jam'iyyar APC da ke ci gaba da yabawa da kuma bangajiya ga mahalarta taron da gwamna Malam Umar Namadi jagoranta karamar hukumar Birnin Kudu. Ga Yalo Malam Madori, dan jam'iyyar APC daga karamar hukumar Malam Madori.
Da yadda aka tara dandazon al'umma a karamar hukumar Birnin Kudu, wannan abu ya burge mai girma gwamna, ko mai girma gwamna yana alfahari da shi kansa ciyaman ɗin karamar hukumar Birnin Kudu a wannan taro da ya gabata a jiya. Amma kuma babu wanda suka burge mai girma gwamna, wanda suka tara al'umma, wanda suka ɗauki ɗawainiyar al'umma a wannan karamar hukuma ta Birnin Kudu irin ciyaman ɗin Miga da kuma ciyaman ɗin Kyawa Abdulhamid Ibrahim Balago, bisa irin namijin ƙoƙari da suka yi da shi da Honorable Dauda Garbau, ciyaman ɗin Miga. Jinjina ta musamman ga shi kansa speaker ɗan yatin, jinjina ta musamman ga sakataren gwamnati jihar Jigawa.
Honorable Yalo Malam Madori, kana ta miƙa jinjina da godiya ga waɗannan jagorori bayan abin da ya faru na taron gwamnati da jama'a a ƙaramar hukumar Birnin Kudu, kamar waɗanne irin ayyuka suka wanzar da har ake musu wannan jinjina ɗin?
Shi Honorable Biliya Dauda Garbau da shi Abdulhamid Ibrahim Balago sun raba kuɗi a wannan guri ga mabukata, kuma ga wanda suka taho daga wasu ƙananan hukumomi wanda suka haɗa Garki, Gumel, Sulatan Karkade da dukkanin sassa na jihar Jigawa. Ina ƙara miƙa saƙon jaje da ta'aziyya ga mutanen Hayin Ganji bisa ibtila'i na gobara da ta faru a ranar Asabar da misalin ƙarfe 11 na dare, wadda ta yi asarar rayuka na yara guda biyu, da mace da namiji, namiji ɗan shekara 8 da mace ɗan shekara 6. Muna miƙa saƙon ta'aziyya ga a madadin mai girma gwamna da shi kansa ciyaman ɗin ƙaramar hukumar Kyawa. Muna miƙa saƙon jaje da ta'aziyya ga al'ummar Hayin Ganji bisa wannan ibtila'i da ya faru a ranar Asabar. Jinjina ta musamman ga shi jigo a wannan tsari na wannan tafiya na mai girma gwamna, Honorable Musbahu Rabiu da Balatio, 'ya'yan halak na mai girma gwamna.
Yalo Malam Madori kenan daga jam'iyyar APC. Kwada shi ma Yakubu Abbawaza daga karamar hukumar Birnin Kudu ya ce irin ayyukan da gwamnatin jihar ke aiwatarwa a karamar hukumar yasa al'umma suke wa gwamnatin godiya a yayin halartar wancan taro.
Domin a hawanka ko a yafaffen karamar hukumar Birnin Kudu, abin da zai yi mana kai mana mai girma gwamna, ka zo ka yi mana aikin ruwa na kusan kimanin naira biliyan 1 a garin Masaya. Mai girma gwamna, ka zo kana yi mana aikin hanya daga garin Kyawa zuwa Birnin Kudu. Mai girma gwamna, kana hanya daga Bigida a zuwa Kangire. Mai girma gwamna, banda abubuwan alkhairi da kuma ita kanta hanyar Waza zuwa Bigidan da mai girma gwamna ya ji.
Amma an ce da taron nan an yi abin da wasu ba su ji daɗi ba.
Turaka mai girma gwamna, a muna ƙara miƙa godiyarmu musamman a gare ka bisa yanda asibitoci na matakin mazaɓu, mai girma gwamna, aka zo ake katange su, domin an katange na mazaɓar Sundumina kuma komai yana tafiya normal. Abinda mai girma gwamna dama yake faɗa cewa gwamnati ce da jama'a, in ka san kayi abu ka furta a gaban gwamna ne, a gaban jama'a.
Abin ya muku daɗi kenan.
Abu wannan abin da aka yi wani mataki ne da kafin ma lokacin kamfen mutum ya san kansa, kafin lokacin kamfen mai girma gwamna adadin mukamin da ka ba wa mutum an yi abin da ya kamata. Mai girma gwamna, da biro da takarda a wajen ka, kai ka ba da mukaman na, saboda ka adadin girman rigar mutum adadin abin da mutum da kuma mai girma gwamna da kanka ka gani yanda harkar noma ta bunƙasa ƙarƙashin jagorancin shugaban karamar hukumar Kudu.
Yakubu Abawaza kenan. Malaka ƙungiyar 'yan gwangwanta jihar Jigawa ƙarƙashin jagorancin shugabanta Alhaji Ibrahim Musa Kale bisa gudunmuwar da ya bayar wajen tarbar gwamnan jihar a lokacin da yake tafiya zuwa halartar taro karamar hukumar Birnin Kudu. Ga SA Kawo Burtulan.
Wanda Alhaji Musa Ibrahim Kala mun ga jiya yan dan ƙungiya suka haɗa shugabanci daga kan ciyama na wannan karamar hukuma ta Dutse zuwa ciyama na karamar hukumar Birnin Kudu zuwa ciyama na karamar hukumar Buji Ciyaman na karamar hukumar Gwaram suka tattari rinkace kaf a garin Gwaram domin tarbar mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi, wanda a zagaye da mai girma gwamna yake yi na tattaunawa kai tsaye tsakanin gwamnati da talakawan gari, wanda a jiya muka ga shugaban ƙungiyar yan gwangwam an yi kwambeshin, an tara mutane yadda ya kamata, an yi lale marhabin da mai girma gwamnan jihar Jigawa Malam Umar Namadi a karamar hukumar Birnin Kudu, wanda wannan yasa muke ƙara godewa matasa musamman na unguwannin yan Masara, Sabalari, Kandi da Kudai da Rungumau, wanda muka ga su ma a jiya da matasan Laraba sun fito sun yi zunzurutu a wannan hanya domin taryar mai girma gwamnan jihar Jigawa tun daga kan lokacin da ya tafi karamar hukumar Dutse a Birnin Kudu har lokacin da ya dawo karamar hukumar Dutse. Wannan ya sa ya haska mana musamman yadda muka ga matasa daga unguwar Dan Masara sun daga allunan da suke nuna mana hoton mai girma gwamnan jihar Jigawa da mai girma dan majalisar mu na jihar Honorable Tasiu Isa Soja a wannan bakin hanya, wanda wannan ya sa mai girma gwamna da kansa ana tafiya ta convoy, amma mai girma gwamna aka tsaye da convoy, aka tsaya aka sauke gilas, aka yi jinjina ga wannan matasa da suke daga wannan alluna. Wannan ya tabbatar mana abin da mai girma dan majalisar jihar Honorable Tasiu Soja yake yi. Al'ummar karamar hukumar Dutse sun gamsu da jagoranci irin na Honorable Tasiu Soja, wanda shine kadai muka ga hotonsa an fito an wa mai girma gwamna jinjina. Wannan ya haska mana siyasar Honorable Tasiu Soja da yardar Allah 2027 kujerar nan da muke hange da yardar Allah za mu je gare ta.
Sai kawo Burtulan kenan daga jam'iyyar PDP na Malami Nama muka jiyo yana yaba wasu jigajigan jam'iyyarsu ta PDP bisa gudunmuwar da suke bayarwa tun bayan shigowarsu jam'iyyar PDP.
Mai girma ɗan iyan Dutse, Osaman Dutse, saboda mutum ne wanda ya zo yake da al'umma ya shigo jam'iyyar PDP. Daga shigowarsa Allah cikin ikonsa jam'iyyar PDP ta ɗaukaka, ta samu karamci na gaske. Mai girma ɗan iyan Dutse mutum ne wanda yake son al'umma, wanda daman mutum ne mai al'umma, wanda a har kullum al'umma ce a gabansa. Mai girma Ciroman Dutse ya ɗau mutane aiki a lokacinsa. Mai girma ɗan iyan Dutse ya yi dukkan abin da zai yi a kan jama'a lokacinsa. Dutse ta sake ƙarin zaman lafiya. Wannan mutum ne ingantacce, mutane 'yan jam'iyyar PDP sun yi munna da shigowa jam'iyyar PDP tasa. Mai girma Barayan Dutse shi ma mutum ne wanda ya ɗau matasa aiki, yake muhimmanci. In ka ɗauka Aza Local Government, mai girma Barayan Dutse ya ɗauka a Haɗeja, ya ɗauka a Gumel, ya ɗauka a Kazaure.
Amma kana ganin zuwan su zai taimaka jam'iyyar taku?
Da gaske ko gaya, idan ka ɗauka ai yanzu ya taimaki jam'iyyar PDP da gaske. Ya zo ya gina masallacin Juma'a a cikin ƙaramar hukumar Birnin Kudu. Saboda haka gwamnatin APC ta gaza. Yau in ka je asibitin General akwai mutanen da suke aikin kashuwal sama da mutum 100, har yau ɗin nan ba a ba su ɗan kashuwal ɗin da ake ba su 'yar 10,000 10,000 da ake ba su ba.
Kai mai naka ko bincika kai ka tabbatar?
Wannan janu ne. Kuma idan ka duba yau asibitin nan na Dutse ba ruwan sha, idan talaka ya je sai ya sai magani. Duk wani wanda yake aikin kashuwal iya cikin ƙalubale.
Na Male mai nama Galadimawa kenan. Mu sake koma jam'iyyar APC domin ɗauko kalaman uban Tala mai Arsenal wanda ke bangajiya ga mahalarta ɗaurin auren 'ya'yansa tare da aika wani saƙo a siyasance.
Irin su tsohon ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Dutse da Kyawa, Honorable Ibrahim Abdullahi Kyamban Madobi, irin su Malam na Malam, wato Malam Sibu Abdullahi, irin su Malam Bala Usman Chamo, irin su Nasiru Chamo, irin su Shehu Umar Chamo, irin su Honorable Gamba da Yano, irin su Honorable Dr. Maharazu, irin su Leman Bakin Jeji, irin su Bala Yakubu Yar Gaba, irin su Salisu Sika, irin su Wali Garu, irin su Matasa Garu, irin su babban jami'i kuma ABM Abba Mukutar, irin su Ibrahim Kwaciri, irin su Umar Bili, irin su Honorable Yakubu Kunde, da kuma ɗan majalisar jiha mai wakiltar Dutse Honorable Tasiru Soja, da kuma kwamishinan ilimi Isa Yusuf Chamo da yayi Luwa Galama. Allah saka masu da alkhairi.
Ba waɗannan wani zai ce ai tunda har ana harka ta siyasa ai ba wani abin sai an musu.
Nura, na tsorata tun da nake APC ban taba ganin dan mutum a gidana irin wannan ba. Wai ma a haka ma shugaban jam'iyyar APC na Dutse Local Government, Malam Yakubu Dan Ara, dattijo wanda nake ganin kimarsa, yayi duk yadda zai yi domin wasu kasu je, amma sai da suka ki gayyata sai suka je wannan gayyata tawa.
Saboda me?
Saboda wasu dalilai nasa wadda ban san me yake nufi ba, kuma har ma yana cewa wai zai ɗauki mataki a kaina na yi masa ba daidai ba. To ina so in gaya ma Malam Yakubu, shugaban jam'iyyar APC na Dutse Local Government, ƙoƙarin da na baiwa jam'iyyar APC, gudunmuwar da na baiwa jam'iyyar APC, wallahi.
Baka bata.
Amma wani yana cewa a matsayinsa na shugaba a karamar hukuma, anya baka masa abin da ya kamata ya ɗauki.
To ai shugaba, me hujjar shugaba a ce waɗannan mutane da na lissafa ma ba gwamna ne ba su mukami? A ce wai akwai wani mutum har yanzu a jam'iyyar APC a Dutse, har da wani mutum da ya kamata a je gurinsa, har da wanda bai kamata a je gurinsa ba.
Umar Talami Asalal kenan daga jam'iyyar APC. Da gwada sai mu je ofishin shugaban ƙungiyar dillalan filaye da gidaje na jihar Jigawa, Alhaji Suleiman Ibrahim Bakin Jeji, domin ɗauko kalaman godiyar Fatima Haruna, wacce ta samu tallafin kuɗin mota daga shugaban ƙungiyar.
Iyayena suna nan a cikin garin Sakwaya. Na zo daga Talatan Mafara ziyara gare su. Shekara ta wajen 3 ban zo ba, to kuma mijina bai da ƙarfi. Na kai kwana 30 da wani abu ina son in koma, babu hanyar samun kuɗin mota, kuma mahaifin na ma bai da shi. To na zo ni Freedom da kuma shauran al'umma a nuna min nan in je gurin manya-manyan mutane, kuma dai ban samu sun taimake ni ba, amma Allah ya jefo ni hannun shugaban dillalai, sunan shi Alhaji Suleiman Bakin Jeji, ya taimaka min da kuɗi. Don haka mai girma gwamna, ina addu'a Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya baku nasarar da kuke nema, Allah ya sa ka zama shugaban ƙasa, amma ka riƙe wannan mutum wanda ya taimake ni kuma ya cire ni da kwancin da nake ciki. Yanzu ya taimaka min da kuɗi ₦10,000, ya ce gashi in samu in koma cikin 'ya'yana. Don Allah, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya baku abin da kuke nema. Don Allah mai girma gwamna, ka riƙe wannan bawan Allah, wallahi yana taimako ƙwarai da gaske. Dan ka gani ina tafa nema akan hanya, wani ya zo baya labari ya ce aje a taho da ni. Dan Allah ina fatan yi muku addu'a, Ubangiji Allah ya sa ka zama shugaban ƙasa, shi kuma wannan baba nawa dan ya zama uba gare ni. Nagode, nagode, Allah ya baku abin da kuke nema.
Fatima Haruna kenan. A madadin dukkanin abokan aiki, Muhammad Aminu Umar Shuwajo, Basiri Ibrahim Garu da Sani Shafi'u Katanga, sai injiniya Ayuba Aminu Dutse da Jiya Suleiman da suka sarrafa na'ura. Nura Garba sunana da na shirya na gabatar nake cewa mu huta lafiya. Daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.